Zuwan da suka yi wannan sojojin, ya ce Abba suke nema, don haka Abba suke nema, mu kuma ba za mu gudu ba sai dai in sun karar da mu.
To maganan da muka yi da shi Shahid Anas na ƙarshe shine da ya bugo mana waya ana waƙi'a a Zaria, sai yake cewa to yanzu shi zai tafi ma Husainiya. Sai muka ce to yanzu Anas yaya ake ciki ne? Ce to insha Allahu dai zai je, amma mu taya su da addu'a dan an ce sojoji sun gewaye ita Husainiya, amma mu taya su da addu'a Allah ya ba su sabati. Muka ce to shikenan Anas, Allah ya ba ku sabati, insha Allahu za a samu nasara kuma Allah ya kare. To maganan da muka yi da shi dai na ƙarshe kenan.
To a cikin Husainiya nan suna tare da yara da yake yan Gombe sun je suka na tare da su haka. To da waƙiya ta yi tsane, sai wani yake ce daga cikin abokan, sai wani ke ce masa, "Anas, ya kamata mu tsallaka." Sai yake cewa ni ba zan gudu ba, ba kuma inda zan je. In ka ga na fita daga nan, sai dai in an gama wannan waƙiyan ko na mutu, ko kuma in an gama wannan waƙiyan in ya so na fita, amma ba zan fita ba. To hakan kuma Allah yi yana nan a cikin Husainiya, don kamar shi Malam Bajoga suna hira da shi, suna tattauna da shi, yana tambayan abubuwan da suke gudana. To can ƙarshe wajen asuba, lokacin da Malam Bajoga ya kira nombansa, sai ya ji ba ta tafiya, ya sa ya kira, sai wani ya ɗaga haka, sai suka yi magana, suke cewa shi soja ne. Ce to mai wannan wayan nake magana? Sai yake cewa ai mun kashe shi.
Sun zo da iya ƙarfin su ne don sake ƙaruwa suke yi, maimakon su ragu ƙara ƙaruwa suke. Muka ce to kar ku damu, insha Allahu Allah yana tare da ku. Can dai zuwa dare in muka nemi wayansa ba mu samu, in na nemi wayan shi ba na samu. Haka dai muka kwana. Zuwa da asuba ne sai akwai Mustapha ɗan kawun da ke abokin shi ne, tare suka yi primary school, sai ya kira shi yake tambayan shi ya dai, sai ce masa, "Almustapha fa an harbe ni." Ya ce, "An harbe ka?" Kawai sai ya wurgar da wayan da ke suna ɗan gangare, ya yi sauri ya zo ce mana, "Hajiya, an harbi Anas fa." Muka ce, "Ya salam, an harbe shi? To a wani hali yake?" Ya ce gaskiya bai sani ba, don ya sake kiran shi a waya kuma bai yi picking ba, don haka bai san a wani yanayi yake ba. To daga nan dai
Kenan can jima he buga mace, "Hajiya," ya ce, "gani nan fa na mun zo ƙofar Husainiya muna tsaye a yanzu haka, soja ma ya kukin ina da bindiga." Ya ce, "Hajiya, ku taya mu da addu'a, ku taya ni da addu'a, Allah ba ni sabati kar in gudu." Ya ce, "Allah Ubangiji ya baka sabati Anas, Allah Ubangiji ya baka sabati." To da mun duk dai taɗin da ake da shi zai ce shi dai shahada dai shahada. Suna magana da addasa a nan, zai ce ni a cikin gidan nan duk ni zan soma shahada, ni zan fara shahada.
Duk maganan dai haka da yana ta faɗa, to sai nake tunani a zuciyata yana cewa shi fa ba zai dawo ba insha Allah, in ya tafi ɗin nan ba zai dawo ba, shi dai ya tafi ne kawai, amma dai ba zai dawo ba. To shine dai sai yake ce mun yanzu kamar ya ce ina so in yi shahada kamar yadda 'ya'yan malam suka yi shahada suna matasa, ni ma ina so in samu shahada kamar yadda suka ai. Sai yake cewa to ai mutum in ya samu yayi shahada kamar yadda 'ya'yan malam suka yi shahada, ai ya ji daɗi a rayuwarsa. Sai na ce eh, ya ji daɗi kan Anas, to Allah ya ba mu sabati, Allah ya taimaka. Sai ya ce to amin. To kullum dai shi dai maganarsa dai shahada, ba shi da wani dogon buri haka a rayuwarsa, shi dai maganarsa shahada ne kawai.
Na yi feeling sosai lokacin da Mustapha ya zo ya ce min an harbi Shahid Anas. Na ji wani iri ba daɗi, amma kuma da na tuna shahada ne, kuma sannan burin shi ne a koda yaushe yana cewa shi zai fara shahada a gidanmu, kuma sannan yana addu'a Allah ya ba shi shahada. To daga nan sai na yi cooling mind ɗina akan Allah ya ba shi rabauta kuma ya cimma kaman wani burinsa da yake muradi.
Lallai lokacin da na ji shahadan shi kan, za ka dai ji wani abu kan tabbas, amma da yake shahada ne sai ka ji alhamdulillah, masha Allah, sai ka yi murna ma akan lallai gidanku kun samu shahidi. Lallai tabbas kan, amma a lokacin da aka gaya maka kan za ka ɗan ji wani abu, amma da yake shahada ne daga baya kawai sai murna ma, saboda duk gidan da akwai shahidi gaskiya sun rabauta sosai. Shi sa idan na tuna wannan ma nakan ji daɗi cewa gidanmu akwai shahidi.
Gaskiya lokacin da aka ce mana Anas ya yi shahada, to gaskiya mun ji kunci da baƙin ciki a zuciyarmu. Sai dai kuma idan muka tuna cewa shahada yayi, idan muka tuna cewa shahada yayi, To sai mu ji kuma sanyi a cikin zuciyarmu, domin ita shahada ita babban rabo ne, sai wanda Allah ya zaɓa zai ba shahada. To shine kuma muna roƙon Allah mu ma ƙarshen rayuwarmu ta zamo shahada.
Yadda na ji da yake al'amari ne na shahada, na yi farin ciki ganin cewa wannan yaro Allah ya karɓi ransa a wannan hanya a bisa ƙoƙarin sana addini, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa kan harkan addini. To na yi farin ciki da kuma cewa lalle wannan matsayi ne babba wanda Allah ta'ala mu ma arzuta a wannan gida aka samu shahidi daga cikin zuriyarmu, kamar yadda kuma shi ya yi magana cewa shi ne farkon shahada, kuma Allah ya gaskata maganarsa sai zama to shi ne farkon shahidi din kuma a cikin zuriyarmu a wannan harka ne.
To maganan da muka yi da shi Shahid Anas na ƙarshe shine da ya bugo mana waya ana waƙi'a a Zaria, sai yake cewa to yanzu shi zai tafi ma Husainiya. Sai muka ce to yanzu Anas yaya ake ciki ne? Ce to insha Allahu dai zai je, amma mu taya su da addu'a dan an ce sojoji sun gewaye ita Husainiya, amma mu taya su da addu'a Allah ya ba su sabati. Muka ce to shikenan Anas, Allah ya ba ku sabati, insha Allahu za a samu nasara kuma Allah ya kare. To maganar da muka yi da shi dai na ƙarshe kenan.
Lalle lokacin da aka ce min yayi shahada, don lokacin da daddaren ya bugo min ya ce za mu shiga, zan shiga cikin Husainiya in kwanta. Sai na ce mata to shikenan ka ka kwanta. Shikenan sai na sake buga masa ya ce lalle har yanzu dai ina nan ba mu fita ba. To daga bayan ɗin da na kira shi sai na ji shiru bai ansa ba. Na ji shiru bai ansa ba, shikenan sai daga bayan sai aka ce ai wannan Mustapha ya kira shi ya ce ai an harbe shi. To lalle na ji baƙin ciki a lokacin, amma kuma da na tuna maganan da yake cewa shi shahada zai yi, in ya samu ya shahada don Allah mu roƙa mishi Allah, Allah ya ba shi shahada. Sai na ji kuma abin kuma na ji daɗi a cikin zuciyata, saboda abin da yake nema ne, kuma yana cewa mu taya shi da addu'a ya samu wannan. To shi ya sa kuma na ji farin ciki a gaskiya. In na tuna abin da zai zo ya ce mana, akwai lokacin da ya zo ya ce mana Haji ya zo da 500 ya bani, ya ce wannan ki ba ya yi faru, wannan 500 ɗin Sayyid ne ya bani, ya ba mu, ya ce mu abin da shi ya sa ni ban kashe ba, ki ba shi albarkacin Sayyid ya sa a cikin kuɗinsa, insha Allahu zai ga ijaba. Ya ce duk wanda ya riƙe Sayyid insha Allahu zai ji daɗi duniya da lahira. Don haka mu ba za mu bar Sayyid ba. Hajiya don Allah ku riƙe wannan harkan, kamar ya san zai tafi ne. Shi ne ke ta faɗa mana dai wannan magana.